Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Muna 3 ga watan Sha'aban, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 13 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kalam da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban gwamnati, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kai ziyara aiki a birnin Raba na ƙasar Maroko. A saukarsa a hilin jirgi, shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu tarbo na musamman daga hukumomin ƙasar ta Maroko. Sannan 'yan asalin ƙasar Niger da ke zaune a can ƙasar ta Maroko su ma sun je tarban na firaminista kamar haka. Da al'umma, Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kai ziyara a yau a ma'aikatar kiwon lahiyar nan da ake ce da ita CERMES. Abdurrahman Sidi Sha'ibu ya haɗa mana rahoto.
Wannan ziyarar gani da ido da ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya kai a wannan ma'aikatar da ke gudanar da binciken kwakwaf kan magunguna, wato CERMES, na zuwa ne dangance da sa ido da kuma bincike, musamman ma ɓangaren ma'aikatan kan yadda suke tafiyar da aikin su. Ministan, bisa ga duka alamu, yayin wannan ziyarar ya samu cikakken tarbo daga ma'aikata na yankin sahun gaba ƙarƙashin jagorancin daraktar wannan ma'aikata ta CERMES, Profesa Sabo Hawa Usaini, wadda ta jagoranci minista tare da tawagarsa a wurare daban-daban da ke wannan ma'aikatar ta CERMES. Bayan gudanar da wa'annan ziyarce-ziyarce, minista Kanal Manjo Garba Hakimi ya gudanar da wani muhimmin taro gaban ma'aikata a wannan ma'aikatar, wanda ya bayyana cewa bisa ga duka alamu ya wannan ziyarar ya ga ma'aikata ƙwararru waɗanda suka sa aikin su, kuma akwai haɗin kai tsakanin mabambantan ma'aikatan da ke aiki a wannan ma'aikata ta CERMES. Ya yi kira a gare su tare da ƙarfafa musu akan wannan aikin da suke gudanar da shi, musamman ma na ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar ɓangaren kula da lahiyar al'umma. Yayin da daga bisani minista ya ƙara jaddada goyon bayan shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani zuwa ga wannan ma'aikatar domin ganin cewa sun gudanar da aikin su bisa kan yadda ya kamata kuma yadda 'yan ƙasa suke da buƙata. A ƙarshen wannan ziyarar, minista Kanal Manjo Garba Hakimi ya sa hannu kan takarda na tabbacin irin abubuwa na alkhairi da ya gano ma idanunsa a wannan ma'aikata ta CERMES.
A ci gaba da labaran namu a yanzu, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan magana ta ci a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan Nijeriya kimanin 40,000 suka yi gudun hijira ta yunwa da kuma ta'addanci da ya addabe su, inda suka kwararo suka barbazu a ƙauyukan da ke cikin jihar Maradi. Alhaji Biza Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan tururuwar jama'a da kuke gani kaɗan kenan daga cikin dubayen 'yan ƙasar tarayyar Najeriya da suka yi gudun hijirar yunwa da kuma ta'addanci da kidnapping ɗin da arewacin Najeriya ke fama da shi yau shekara da shekaru. Waɗannan al'ummomi sun kutso iyakar Najeriya da Nijar, inda suka shigo a yankin jihar Maradi. Ƙauyuka da dama na yankin Maradi sun tarbe su da hannu biyu. Wannan abin tausayi na faruwa ne a daidai lokacin da sai da yawo a ƙarƙashin jagorancin Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ya sa hannu akan takardar ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkumi. Hausawa suka ce kana taka Allah na tashi. Yau sai gashi duk da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma Nijar, kogo ya juye da mujiya. Yau 'yan Najeriya ne ke gudun yunwa da kuma matsalolin tashe-tashen hankula na ta'addanci da kidnapping su zo a Nijar domin noman mafaka, kasancewar Nijar ta zamanto ƙasa mai tabbataccen kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wadata. A waɗannan ƙauyuka da kuke gani na yankin jihar Maraɗi, waɗannan al'ummomi da dama da suka yi gudu daga ƙasar ta tarayyar Najeriya sun zo kuma an tarbe su da hannu biyu, an ba su masauki, an ba su abinci, an rufa musu asiri, kasancewar 'yan uwa ne dangi ga 'yan Nijar, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya ita bata san da haka ba. Amma Hausawa suka ce hannu in ya ruɓe sai mai shi. Yau Nijar da Najeriya duk ɗaya ne.
'Yan Nijar da 'yan Najeriya al'umma ce guda ɗaya, 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kenan abinda duk ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar kai tsaye, duk da cewa Tinubu da gwamnatinsa su ba su san da haka ba har yanzu. Amma mu a Nijar mun riƙe wannan amana ta gadin-gadin, kuma ga shaida nan ta bakin waɗannan 'yan Najeriya da kansu.
To mu murnan munan ne, mu dai nan dangin muna sun tare sai sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai. Eh, sun taimake mu yadda ya kamata.
Ba su taɓa gwada mana dai ha'inci wanda ba na ƙwarai ba. Ruwa ma in mun ka tai ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun za mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu. Sabida Allah. Muna ta godiya ga mutanen Tankam ma. Mutanen Tankam alhamdulillah muna godiya gare su.
Prefe na gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Tahiru Ali, ya taka da kafarsa domin kan ziyara a wurin waɗannan 'yan Najeriya da suka yi wannan gudun hijira. Ya je domin isar musu da gaisuwa ta sannu da zuwa da kuma lale marhabin da sunan shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Na zo nan shekaran jiya da muka sami labari an ka ce mutane masu yawan gaske sun zo wannan gari na ɗan Kano da nan Tankama da ɗan Nani. To hakikan mutanen al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa. Tunda in ka ɗauka nan Tsululu akwai, in kai haka wajen Kartakai akwai, in kai ko ina ko ina ko ina akwai su. Muna zuwa muna gane su kamar su ɗan daji, ko ina muna zuwa muna gane su. Eh, lalle mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani, nan sun zo gidansu. Hakikan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu ga daga CEDEAO, an hidda mu daga ECOWAS, Najeriya an ce an rufe mana boda, amma mun ce al'ummar Najeriya 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban kasa Abdulrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tunda ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Ba su ba da haɗin kai ba, ba su ba da goyi, kuma sun yi Allah waddai. Shi da kai ne ya ji wannan magana, ya saurare ta, kuma ya yi musu godiya. Kenan akan haka yau mu da mun ka zo a nan cikin wannan aiki, ila dole za mu zo mu tabbatar da al'umma su ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka, za mu ba ta wurin zama. Kamar yadda ni ce wancan sauran garuruwa, ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage shato iri iri na ruwa da sha ruwa, ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani. An yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka yi ginannu da aka yi na siminti, an kai musu gidaje na zama don su sami kwanciyar hankali, don su sami kwanciyar hankali. Kenan mu yau ba ruwanmu da yaƙin na Najeriya ta ce za ta kawo mana nan. Al'ummar Najeriya duk wanda ya zo kowace kabila da iya za mu bashi mafaka.
Wannan kadai ya isa kyakkyawan misalin tabbatar ma ƙasar tarayyar Najeriya cewa Nijar ƙasa ce amintacciya, ƙasa ce ta mutanen kirki masu riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan taimakon wanda duk ke cikin tsananin buƙata. Wannan misali ya ishi mai hankali.
Sai mai fatan Ubangiji Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana sassauci. Amin summa amin. A dangance da hira da ta haɗa abokanan aikin mai 'yan jarida da suka yi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, abin ya yi wa al'ummar Difa daɗi, kuma mu ce al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ga dai ra'ayoyin jama'a da suka aiko mana daga jihar ta Difa.
Magana da ya yi bisa kan ƙasa magana ce takamamma, magana ce mai kyau, kuma za mu kai magoyan baya 100%. Sai mu ce alhamdulillah da muka samu wannan shugaban ƙasa mai tsinkaye, mai tunani, mai jin kukan talaka bisa kan duka al'amuran da zai bullo mu na cikin Nijar, na cikin ƙasa, zai tsoma bakin shi ciki. Wannan sai da yawo da muka huta daga cikinta, alfahari za mu yi da shi. Wanda ba su zo ba cikin tahiyar ma da muke, insha Allah za su komo cikin tahiyar nan.
Shugaban ƙasa ya hoto kwanan nan ya yi bayani akan abin da ke faruwa tsakaninmu da ECOWAS, wato sai da yawo. Don saboda har yanzu akwai mutanen da suke da ɗaurin kai akan abin da ke faruwa. Su alhali ko sai da yawo shugabannin da suka kafa ta a da sun kafa ta da wasu manufa wanda za su amfani kasashenmu na sai da yawo. Amma ana tahiya sai aka ga sun fara kaucewa, suna shiga wasu yanayi wanda daga waje ana turo su saboda su gallazawa mutane. Kuma irin haka yana hutowa kullum yana bayani, insha Allah za mu goya musu baya.
Mun karu sosai, akwai tarihohi da ya gwada mana ma mu 'yan ƙasa da mun sani ba, yanzu mun sani. Vraiment muna jin daɗin wannan bayani da yi. Abin da ya jan hankali da ya burge mu da ya ce kowa ya tashi ya sa ido a yi aiki a bisa ƙasa, to mu shine yanzu ma ya kama mana gwiwa. Kenan kamar ya yi magana da 'yan ƙasa suka tashi suka kama haka zo wannan lokacin, yanzu ma sabon aiki ne a gabanmu. Za mu tashi da mu da malamanmu da mu soja mu tashi mu kama musu mu huda ƙasar mu kunya.
Wannan wata babbar sa'a ce Nijar ta yi da an ka samu wannan shugaban ƙasa wanda yake cike da kishin ƙasa. Shugaban ƙasa a cikin maganganun da ya faɗi ba tsoro ba ja da baya kamar ake faɗi. Kuma alhamdulillahi wannan kuma kowa ya saurara kuma ya faɗi a wanda kowa zai iya gane cewa ga irin cikin tahiyar da ake ciki. Ƙasar mu muna buga gaban cewa ƙasar mu tamu ce, alhali ko ba tamu ce ba. Arziki muna cewa namu ne, arziki ashe ba namu ne ba. To ina gani a fito wanda ya yi maganan wannan ya ƙara gamsar da mu. Kuma cikin jawaban da ya yi, ya yi magana bisa cewa janya Niger da ita da sauran ƙasashe ƙawance na AES, Niger da Burkina da Mali, bisa janyewa da an ka a CEDEAO. Kuma ya haɗi dalilan da an ka sa ƙasashen nan guda uku sun ka janye da CEDEAO. Kuma wannan janyewa da an ka yi, alhamdulillah, abu ne wanda an ka tsaya an ka yi lissahi an ka yi tunani. Fitan wannan shine a raba kaya da su 'yan CEDEAO shine ya yi dacewa. 'Yan ƙasar Niger yawanci mutane sun gane sun kawo goyon bayan su. Insha Allahu Niger sai ta ci galban da an ka sa gaba.
Sai dai mu ce mun gode ma Allah da kamar shugaban kasa a wannan lokacin zai ba kanshi lokaci zuwa awa 2-3 ya yi ma al'umman kasan shi jawabi filla-filla irin shi da wuya. Vraiment za mu ce a sunan mutanen jihar Difa gaba ɗaya, mu ma shugabanmu General de Brigade Abdurrahman Tchiani mu ma godiya. Allah ya taya shi riƙe wannan mulki ya ci gaba da wayarwa kan al'umman ƙasar Niger da Mali da Burkina. Me yasa jidin da ya yi abubuwan da muna rige a kai, vraiment mun ji daɗi. Sokoci guri biyu uku ya yi wannan. Kamar misan gurbataccen ƙungiyar nan na CEDEAO da ya furta baki ma ya ce ba mu yi niyan ba mu hoto don mu koma ba. Kuma bisan tattalin arzikinmu, turawan da suka mulke mu yanda suka zalunce mu, ya yi dan sokaci kadan a nan ma da muka ji tarihi mutum ko yana kona ko yana barci dole zai iya falka. Kenan mu yan kasa mu yi nazari, Allah ya kawo mana shugaba adali wanda za mu yi alfahari da shi. Kiran da za mu ma sarakunanmu da malamanmu su ci gaba da addu'a. Deja CNSP ta kama kasa kuma ta fara kawowa zaman lahiya. Babu abin da za mu yi mu biya shi sai Allah ya biya shi. Ya Ubangiji Allah ya ɗaukaka ƙasashen AES da Niger da Mali da Burkina.
A ci gaba da rangadin da suke, ƙungiyar nan ta haɗin gwiwa ta farar hula da kuma sojoji sun isa a jihar Damagaram, inda suka gudanar da wani taron wayar da kai ga al'umma akan haɗin kai, zamantakewa da kuma zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Shi dai wannan furojen na aiwatar da aikin shi tare da haɗin gwiwa na ofishin ministan cikin gida, wato Ministère de l'Intérieur a turanci. Kasim Mutari da Lawal Usaini sun aiko mana da rahoto a kai.
Babbar fadar nan ta mai martaba, wato mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, nan ne aka zaɓa domin ƙaddamar da wannan sabga ta ƙara wayar da kan jama'a ga baki ɗaya a ƙarƙashin inuwar wato babban furojen nan da ake kira da suna civilo militaire, wanda babban gurin shi shine aiki kafada da kafada domin ci gaban ƙasar nan tamu tsakankanin horar hula da kuma soja, hanya mafiya ala ta samun fahimtar juna da ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da ko ina zaman lumana a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Wannan kuwa a ƙarƙashin jagorancin babban jami'i wato na wannan proje, Malam Idrisa Adamu Mato. An yi wato jawabai da dama albarkacin wato wannan sabga, daga ciki jawabin shi da kanshi wato wannan babban jami'i, wanda ya nuna cewar wannan niyya tasu ta alheri Babban gurin shine kawo goyon baya ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu.
Mun kira taron nan ne na thème in Zinder da aka ba da taɓarɓarewar tarbiyya ta matasa namu da muke nan constater wanga 'yan kwanaki da suke nan. Don ka shi yasa muka ɗauki thème nan, kuma an yi ayyuka sosai saman su, kuma zan mu kai kukanmu inda ya kamata pour que a waiwai abubuwan nan a kama a samu a yi récupérer wannan jeune.
Daga nashi wajen, ɗaya daga cikin wakilan jami'an tsaro na ƙasar nan tamu waɗanda ke kawo tasu gudunmawa a ƙarƙashin inuwar wannan projet civilo militaire, wato adjudant chef Isa Abdu, ya ce za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata in Allah yarda domin tono ya cimma ruwa cikin wannan babbar hanya da magabatan ƙasar nan tamu suka ɗauka domin hudda suye wato daga cikin wuta. Sannan ne kuma mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya toho albarkacin bakin shi bisa ga mahimmancin wato wannan projet da irin taka tsantsan da ya kamata mu yi don a samu nasara kuma babbar galaba.
Initiative ce wadda take ta fito daga wajen matasa. Yau gashi Allah ya sa ta kumshi jami'an tsaro na fanni daban-daban, duka akwai su. Duka koko da ake shine mu yi yadda za mu yi matasanmu su fahimci tahiya da kuma yadda za a yi zaman lahiya. To mun ga ko yadda aka ɗauko hanya, mun ɗauka misali a nan cikin gari, yau in kuka diba duk gidajen shisha nan yau babu su, an rufe su, kuma matasan da kansu sun fara fahimtar cewar wannan abun aibu ne.
Daga bisani mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram Malam Halidu Adamu ya kawo safifiyar guda da kuma fata alheri ga wannan wato projet. Ya ce magabata a matsayinsu na wakilan jiha za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata domin ya zamanto lalle an cimma babban gurin da ake da shi. Na ya kawo safifiyar guda zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, bugo da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Masanar da kuwa ƙarshe domin yaƙi ma da irin shaye-shayen waɗannan miyagun ƙwayoyi da kuma hotocinsu, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya hudo wata ayar doka ta hana ta haramta kwata-kwata maganar saide-saide ko waɗannan shaye-shayen ƙwayoyi zuwa shisha da makamantansu a kan cikin faɗin ita wannan jiha.
Kamar yadda muka saba, lokaci zuwa lokaci mukan kawo muku wato labarai akan irin ƙoƙarin da sojojin ƙasarmu suke gudanarwa a lokacin da suke aiwatar da sintiri. To ga kalandar wannan mako daga 7 zuwa 10 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu a cikin rahoton Baro Arzika.
Tabbas a ci gaba da gudanar da ayyukan da suke yi ba dare ba rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, sojojin namu mazajen daga ko tsakanin ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Fabrairu sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa a cikin nasara daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Ta haka ne a cikin jihar Agadez, dangane da ayyukan da rundunar garkuwa ke yi a ranar Laraba 7 ga watan Fabrairu wajen ƙarfe 1 na rana, sojojinta da ke sintiri suna aikin yima wani ayari rakiya tsakanin Arlita da Tabarkat sun fuskanci wani mummunan hari daga 'yan bindiga da suka hito daga ƙasar Libya suna ɗauke da maye-mayen makamai. Shi dai wannan hari ya faru ne tsakanin Kwaranyar Tafe da kuma tsaunukan Ates cikin yankin Intadera, amma sojojin na mazajen daga sun yi nasara fatattaka waɗannan 'yan fashi da makamin. A jimilce dai ɓangaren sojojin an samu mutum tara da suka samu raunuka, daga cikinsu akwai sojoji takwas da kuma farar hula ɗaya. Dukkansu an kai su Arlit da kuma nan Yamai domin kula da lafiyarsu. A ɓangaren 'yan fashi da makamin, 10 daga cikinsu sojojin sun hallaka su, wani ɗaya an kama shi, sannan sojojin sun kama motoci biyar ƙira Toyota, uku daga cikinsu an lalata su. Kana kuma sojojin sun kama makamai masu yawa, daga cikinsu akwai mitrailleuse, ma'ana maye-mayen bindigogi dus set guda huɗu, da RPG set guda ɗaya, da mitrailleuse M80 guda ɗaya, da bindigogi uku kira aka set, da wasu bindigogi guda biyu G3. Haka zalika sojojin sun kama wani rediyo Motorola wanda 'yan fashi da makamin ke amfani da shi domin harkokin sadarwa, da ɗimbin harsasai iri-iri, haka zalika da kayayyakin soja tireyi iri-iri. A wani ɓangare kuma wasu sojojin da ke sintiri a yankin Tabarkat sun yi nasarar kama wasu motoci pick-up guda biyu ɗauke da mai.
Domin nuna jin daɗin su dangane da wannan babban nasara da sojojin namu mazajen daga suka yi, al'umma Arlit wansa fake ta shirya wata babban wasa a shiga garin. A ƙetaren gurbin Isa daga yamma, dangane da ayyukan da rundunar niyya ke yi, ranar Laraba da safe 7 ga watan Fabrairu, lokacin da suke wani sintiri suna gudanar da wani bincike, sojojin nama mazajen daga da ke Torodi sun yi nasara gano wani bom da aka ɗana, sannan kuma sun lalata shi. Duk dai a ranar 7 ga watan Fabrairun, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sojojin da ke aiki a Ɗaya Hondo sun kama wani mutum wanda ake zargin yana kaima ƙungiyoyin 'yan ta'adda magunguna. Duk dai a cikin yankin na Torodi, ranar Laraba 7 ga watan Fabrairu da marece, wata motar sufurin fasinja ta taka wata nakiya a kan hanyar Wuro Gyalajo zuwa birnin Yamai. Nan take fasinjoji uku sun samu raunuka, amma raunin nasu bai taka kara ya karya ba. Sojojin namu mazajen daga suna amfani da wannan dama domin yi ma waɗanda suka samu raunukan fatan Allah ya koro musu sauƙi. Sannan sun ƙara yin amfani da wannan dama har ila yau domin yin kira ga jama'a farar hula su riƙa yin hattara da taka tsantsan wajen tahe-tahe da kuma kai kawansu daga wannan wuri zuwa wancan. A tsakiyar ƙasar, musamman a cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, wasu mutane biyu da 'yan bindiga suka sace cikin daren ranar 7 zuwa safiyar 8 ga watan Fabrairu a cikin dajin Babban Rafi sun yi nasarar tserewa, sun kuma samu mafaka wajen sojojin da ke girke a garin Gurgusau. Nan take dai sojojin suka ba su kulawa da ta kamata, kuma a ranar 9 ga watan Fabrairu suka yi musu rakiya har suka kai su a cikin garuruwansu, inda suka damƙa su a hannun iyalansu. Duk dai a cikin jihar ta Maradi, a tsakiyar mako kuma a garin Kartakai da ke da tazarar kilomita 24 kudu maso yamma ga Gidan Rumji, wasu 'yan bindiga sun yi yunkurin sace mutane da kuma dabbobi, inda suka kama dabbobi 15. To bayan da sojojin suka samu labari, sun bi sawun 'yan fashin, inda suka yi nasarar ba su tsoro kuma suka gudu suka bar dabbobin da suka sata, waɗanda kuma sojojin suka karɓo suka zo suka maida su a hannun masu su. A cikin jihar Tawa, dangane da ayyukan da rundunar shara ke yi, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, sojojin sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda su biyu a yankin garin Talamses, waɗanda dama ana neman su ruwa jallo, saboda ana kyautata zaton suna da hannu wani larwai ko bincike da suke yi domin tattara bayanan da za su taimaka a zo a kawo ma wasu sojoji da ke girke a wurin hari. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, dangane da ayyukan da sojojin ke yi na yaƙi da ayyukan asha daga wannan wuri zuwa wancan, sun yi nasarar zakulo wani gungu na mutanen da ke gudanar da ayyukan na asha. Shi wannan gungu ya ƙunshi mutane huɗu, daga cikinsu akwai ɗalibai biyu da ke jami'ar André Salifou ta birnin Damagaram. Sun shahara ne wajen buga kuɗin jabu. Wani bincike da sojojin suka yi ya ba su damar gano a jimilce miliyan 14 da jika 870 na sefa na kuɗaɗen jabu da waɗannan ɗaliban suka buga. Sannan kuma sojojin sun kama moto biyu da salula guda uku. A ranar Laraba 7 ga watan Fabrairu, bisa bayanan sirrin da sojojin suka yi amfani da su, sun yi nasarar gano wasu kayayyakin sojoji da aka ɓoye a wani wuri yankin Taskar. Kayayyakin sun hada da nakiyoyi guda 20 min antishar tare da na'urorin da ake iya amfani da su domin tada su. Haka zalika da waɗansu kayayyaki na misil sol air da ake amfani da shi galibi domin kakkaɓo jirage. Su dai waɗannan kayayyakin soja an tabbatar da cewa na wasu daga cikin gwamnatin da aka hamɓaran ne, wanda suke son su yi amfani da shi domin yi ma Nijar zagon ƙasa tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe, maye-mayen ƙasashe na waje. Suna kiyoyin za a yi amfani da su ne domin haddasa ta'asa a cikin maye-mayen birane, yayin da su misil sol air ɗin za a yi amfani da su wajen harbo jiragen Nijar. A cikin jihar Diffa, yankin tsaro na huɗu, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke yi, a ranar 8 ga watan Fabrairu da marece, hattara da taka tsantsan ɗin da sojojin suka yi ta ba su damar gano wani bom da aka ɗana a Barwa kuma sun lalata ta. Can zuwa gaba kuma cikin yankin Gigimi, sojojin na mazajen daga sun yi nasara kama wasu mutum biyu ɗauke da bindiga a kakaran set da kuma sharjar guda cike da harsasai tab. A yankin Yamai da kewaye, a tsakiyar mako biyu bayan amfanin da suka yi da cikakkun bayanan da suka samu, sojojin da ke sintiri sun kama wani ɗan ta'adda ɗaya da kuma mutum ɗaya wanda yake haɗa baki da shi, suna cikin wata mota a parking ɗin wani otal da ke cikin birnin Yamai. Binciken da sojojin suka yi a kansu ya ba su damar gano pistole ɗaya ƙira Tokarev da salula biyu da kuma carte d'identité da dama, haka zalika da takardun shari'a da waɗansu kayayyaki barkatai.
Don zuwa gaba kuma, binciken da sojojin suka aiwatar dangane da kayayyakin sadarwar waɗannan mutanen ya ba su damar gano cewa sun riƙa musanyar bayanai tare da 'yan ta'adda da zummar cuta ma sojoji ko kuma jami'an tsaro a taƙaice. A ƙarshe, jami'an tsaron na sanar da al'umma cewa dangane da ƙoƙarin da suke yi na yoma motocin dakon kayayyaki na 'yan kasuwa rakiya daga Kaya zowa Dore ƙasar Burkina Faso hayya mai a jamhuriyar Nijar, suna ci gaba da yin wannan rakiya don samar da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa. A jimilce motoci 296 da ya hada da telam-telam da kuma motocin turist aka yoma rakiya a ƙarshen mako hazowa nan birnin Yamai, kuma wasu dubban motocin idan Allah ya yarda za a yi musu rakiyar daga Kaya hazowa nan Nijar nan da kwanaki masu zuwa tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Burkina Faso. Kenan ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa sojoji jami'an tsaro na gudanar da ayyuka tukuru domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Haka zalika ƙasar mu ta samu ci gaba mai ɗorewa. Dangane da haka, ana buƙatar kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwarsa ta hanyar ba sojojin jami'an tsaro cikakkun bayanai, musamman bayanan sirri akan duk wani abun da suka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Idan kun yi haka, ba shakka kun taimaka ma jami'an tsaron dangane da ayyukan da suke yi na samar da tsaro a cikin ƙasa. An keɓe muku layi da kuke iya kira kyauta. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Abdurrahman Sidi Sha'aibu da ya tsara mini tare da taimakon Alhaji Bisa Abubakar. Nafisa Ahmadu ita ce ta haɗa hotuna, ni da na.